Dalilin da ya sa Allah ya tsine wa Yahudawa saboda suna rufe sufofin annabi. Kuma ya faɗa ƙarara, ya ma faɗa a cikin Ƙur'ani, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah. Kaji fa Ubangiji fa idan yayi aiki shine al-azizu, aikinsa ba a kwaikwayarsa. Idan yayi aiki, aikinsa ya zarce, amma akan bayyana darajojin annabi ya ce ni ne na soma, kuma ina so duk waɗanda na halitta su masu haka. Yace waɗanda kuma suka ɓoye min siffofinsa na tsine musu albarka. Wannan annabi da ɗaukaka yake, da matsayi yake, da muƙami. Kana so ka samu albarka to ka bi annabi. Kana so ka san Allah ka bi annabi. Kana so ka samu alkanzul a azamu ka bi annabi Muhammadu. In kana so ka samu sirrin keta al'ada ka bi shugaba, za ka samu. In an bi shi ba abin da ba a samu.
ولما حدثنا به أبو الوليد هشام بن أحمد الفقيه رحمه الله.
Kuma zan yi littafin a shafa saboda abin da wannan hadisi yake ya kunsa wanda za a kawo sanadinsa yanzu.
بقراءة عليه. قال حدثنا الحسين بن محمد حدثنا أبو عمر النمري حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر محمد بن بكر حدثنا سليمان بن الأشعث حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا علي بن الحسن عن عطاء عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce,
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
من سئل عن علم فكتمه ألجمه الله بلجام من نار يوم القيامة.
Duk mutumin da aka tambaye shi kan wani ilimi sai ya ɓoye ilimin ya ƙi ya bayyana shi, idan an tashi alkiyama Allah zai masa linzami da linzamin wuta a cikin wutar jahannama. Ce to an ce na yi magana akan shugaba kuma na ja baki ne shiru, ai ba zai yiwu ba. Zan iya gwargwadon iko na, in yayi in ma bai yi ba ni dai na nufi Allah da shi, to shikenan.
فبادرت إلى نكت سافرة عن وجه الغرض.
Don haka sai na yi gaggawa zuwa waɗansu fa'idoji waɗanda za su biya buƙatar abin da ake nema.
موديا من ذلك الحق المفترض.
Ina mai ba da haƙƙi abin farlantawa a cikin wannan littafi na ashafa, zan kawo gwargwadon iko na, tunda an roƙe ni in yi littafi a kan janabin manzan Allah. To zan yi kuwa, ce zan yi ƙoƙari na yi shi.
اختلفتها على استعجال.
Amma ina ba wa mutane haƙuri, shi wannan littafi na fauto shi ne a bisa gaggawa, ba a shirye ne a shafawa, a cikin shige da fice, ban da lokaci, ba hali, ba akwai takura, ban samu dama nasa kuna yi yadda na kamata na yi ta ba. Da haka littafin zai zo a taƙaice ba tare da an yalwata shi ba. To
لما المرء بسببه من شغل البدن والبال.
saboda abin da shi mutumin yake tsakinsa na daga shagaltuwar zuciyarsa da kuma jikinsa.
بما قلده من مقاليد المهنة التي ابتلي بها.
Abu saboda dalilan abin da aka rataya masa na daga rataye-ratayen nan na aikin alƙalanci wanda Allah ya jarrabe shi da ita. Allah ya jarrabe ni da aikin alƙalanci, shi yasa a shafaf ban samu dama na yi ta yadda ya kamata ba. A haka fa yake cewa ba ta zo yadda ya kamata ba. Inda son samun sa ne ya yi mujalladi 1000, Akan sha'anin shugaba. To ko yayi 1000 ɗin da bai ce koman ba har yanzu. Allahu akbar.
فكادت تشغل عن كل فرد ونفل.
Wadda wannan harka ta alƙalanci ta kusanta ta shagaltar da ni gabarin dukkan wata farilla da kuma nafila.
وترد بعد حسن التقويم إلى أسفل سفل.
Ta kusata ta mai da ni bayan da kyakkyawan daidaito da kyakkyawan diri zuwa ƙasan ƙasa.
ولو أراد الله بالإنسان خيرا.
Inda Ubangiji ya nufi alkhairi da mutum,
لجعل شغله وهمه كله
sai ya sanya shagaltuwarsa da himma ta baki ɗaya
فيما يحمد غدا ولا يذم محله.
a cikin abin da an tashi alkiyama za a yaba masa, ba za a zargi mahallinsa ba.
فليس ثم سوى نظرة النعيم
Domin dai a ranar alkiyama babu komai sai gidan aljanna
أو عذاب الجحيم.
ko gidan wutar jahannama.
ولكان عليه بخويصته.
Kuma da a ce sai mutum ya je ishagalta da abin da keɓance shi kawai, inda abin zai zama da yadda inda so samu.
واستنقاذ مهجته.
Da kuma tsamo zuciyar nan tasa gabarin halaka.
وعمل صالح يستزيد.
Da sai mutum ya shagalta da yin aiki wanda yake managarci, wanda zai samu ƙaruwa ta sa.
وعلم نافع يفيد أو يستفيد.
Da sai ya shagalta da ilimi mai amfani da zai fa'idantar da shi ko kuma shi ya je ya fa'idanto shi.
جبر الله تعالى صدع قلوبنا.
Ubangiji ya tsara tsage wannan ta zuciyarmu.
وغفر عظيم ذنوبنا.
Allah ya gafarta dukkan zunubanmu.
وجعل جميع استعدادنا لمعادنا.
Ya Ubangiji, ka sanya dukkan tanadinmu i zama saboda gobe alkiyama makomarmu.
وتوفر دواعينا فيما ينجينا.
Ya Ubangiji, ka sanya cikar duk abin da muke nema ya zama abin da zai tseratar da mu ne a gobe alkiyama.
ويقربنا إليه زلفى.
Ya Ubangiji, ka sanya duk abin da muke nema abin da zai ƙara kusancinmu ne zuwa gare ka.
ويهدينا بمنه ورحمته.
Ya Ubangiji, ka rabautar da mu don baiwarka don falalarka.
ولما نويت تقريبه.
Yayin da na nufi in kusanto da wannan littafi,
ودرجت تبويبه.
yayin da na naɗe babobinsa, na gama shirya babobin littafin nan,
ومهدت تأصيله.
yayin da na yawa asalin littafin nan shimfiɗa, na shimfiɗe shi akan ga yadda zan yi shi,
وخلصت تفصيله.
yayin da na ƙwanƙwance fasalan littafin nan, na tantance su, na gyara su, na fitar da su,
وانتهيت حصره وتحصيله.
Nan na nufi iyakance wannan littafi da kuma tabbatar da shi.
ترجمته بالشفاء بتعريف حقوق المصطفى.
Sai na ba wa littafin nan suna, na raɗa masa suna, sunan littafin nan Ashifa, waraka bi ta'arifi huquqil Mustafa. A ciki za a yi bayanin haƙoƙin zaɓaɓɓen bawa. Shi yasa yake da daraja wannan littafin.
وحصرت الكلام فيه في أربعة أقسام.
To littafin nan na gutsutsura shi gida rabo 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 gida huɗu.
الاسم الأول
Kisimi na farko
في تعظيم العلي الأعلى.
zan yi a cikin kisimin farko, taken wannan kisimi shine yaya al'aliyul a'la, rabbul izzati wal jalal, khaliqus samawati wal ard, rabbul alamina, ya ta yaya yake girmama Annabi Muhammad. Yace da wannan zan fara buɗewa mutane ƙofa tukun. Ya shugaba yake daga hadaratu zatul aliyati, ya halara take masa magana, ya Allah yake mu'amala da shi. Yace a kisumin farko iyaka taken da za a dinga tafiya a kai kenan.
لقدر هذا النبي قولا وفعلا.
Yaya Ubangiji yake girmamawa ga alƙadarin wannan annabi wajen magana, a wajen magana ya ike masa.
Malam shine fa wanda yake da kibur yau ɗin nan, mai girman kan nan, mai jin iko da isa da buwaya da gori, ce ni ne kaza, ba ni ne ne muku kaza ba, ko in ban da ni akwai wanda zai iya kaza. Kaji haka zaka je na faɗa. Wal ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allahi yatikum bi diya'in. Yace in wai idan nace a tayin dare har a tashi alkiyama, akwai wanda ya isa ya kawo rana ko kalla? Allah ya ce to ni kadai ne na iya haka. Yace kuma in ja'ala Allahu alaykum nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi yatikum bilailin taskununa fihi. An nace a tayin rana, waye ya isa ya sa a dare dan ku je ku kwanta a bacci? Sai ka ya ce ma afala tasma'una, wai ku ba kwa ji ne abin da nake ga muku? Dan kibir ya udan iko. Amma in ya tashi zai zance da Annabi Muhammadu, sai ka ji yana cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai kasaitaccen wannan annabi. To a kasan lamarin ba ƙarami ba ne. Shi wannan mai wannan kirarin, mai wannan gorin nan, shi ne ana tsaka ina ba wa annabi bayani, sai ka ji ina masa labarin mutanen Annabi Ludu, kurin sai ka ji kuma yana cewa la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Ina ba shi labarin irin shegantakar da mutanen Ludu suka yi. Can ina tsakiyar ba shi bayani, sai ce na rantse da rayuwarka ya Muhammadu, mutanen nan ba ƙaramin rashin mutunci ne da su ba. To yanzu wani ɗan adam ne yake da mizanin da zai auna wannan? Ɗan adam ba shi da mizanin da zai iya auna shugaba, babu shi. Abu ɗaya ake yi shine a ce mun sallama maka, mun miƙa wuyanmu a gurinka, yadda duk ka hukunta min yadda. To sai Allah ya ce kuma na gode mu, ce na yadda. Haka Allah yi shi sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara masa tsira da aminci. To ya al'aliyul a'la yake girmama shi ƙaulan a wajen zance, wa fi'ilan da kuma aiki. A wajen aiki ya ike yi masa? Idan an ɓata masa sai ya ce to duk wanda in aka ɓata maka to na kafa doka kar wani ma ya ce zai zo i baka haƙuri, ni kaɗai ne zan baka haƙuri da kaina. Idan an takura maka ni zan yi magana a daina takura ma. Jifan ɗa'ifa ne fa isa ya ce to a ji Jibril da ko buraka ka fito masa da ita ya hau, so nake ya manta da abin da aka yi masa ɗa'ifa. A ɗauko buraka, aka ɗauko buraka, sai ce ɗora shi a kai, kai ka riƙe ka dafe masa siddin, Mika'ilu ya shige gabansa shine babban zage. Ku dinga tafiya a kai shi masallacin Ƙudus, a taso min annabawa gaba ɗaya a kai su masallacin Ƙudus ya musu limanci, su gaishe shi gaba ɗayansu, sannan a ɗauke shi a hau sama. Duk inda yake na ban mamaki a masarauta ta a kai shi gurin nan, a kai shi gurin da Allah ya ce ma zagal basaru wa ma daga. Ai ba wani wai can fada aka shiga ba, a'a wani gu ne a nan sama. Shi gurin gaba ɗayansa duk mahaluki ko in dai halittarsa Allah yi wannan abun, in an je gurin idan wannan abun halittar bai ya iya kallon gurin, sai dai ko kai ƙasa da ganinka ko kai sama. Ba za ka iya ba a taɓa ganin gurin ba ma Allah ya rubuta guri ne gashi nan haka Allah yi shi. Amma dai idan ka yi ƙasa a gurin ka kasa kallon gurin, in kuma ka ƙoƙarta yayi sama sai dai i wuce gurin, amma tsakiyar gurin ba a taɓa ganin gurin ba. Sai Allah ya ce da izo gurin sai na ga ma zagal basar wa ma daga, idan sa bai yi ƙasan ba kuma bai wuce saman ba, ya ga ainihin abin da na halitta a gurin. Dama ka yi faɗa ce zan ɗauke ka mu yi tafiyar nan linuriyahu min ayatina, manyan ayoyi zan nuna maka.
Yasa kar ka ɗauka wai tafiyar Isra'i ɗaukansa kurin aka yi aka miƙe sama aka dinga tafiya a tsaye kurin kamar yadda rocket yake tafiya, aka je aka je inda za a je. A'a, ba haka aka yi. Duk masarautar Allah sai da ya shige ta a wannan daren. Duk inda Allah ya ajiye wasu kayansa a sama sai da yake. Ai za ka je na faɗa yake da na dinga tafiya hatta zahartu bi mustawa. Can saboda wata kimiyya ce aka saka a gurin. Akwai gurare da sun fi adadin ƙwaya zarra da adadin abin da Allah ya halitta a saman nan. To Allah ina so kuma kafin shugaba isakko idan ga masa kirarin nan ina cewa wannan jamu iza hawa ma zalla sahibukum wa ma gawa, ine masa wannan kirarin. To kafin ya sauko so ike yi duk inda ike a cikin sammai tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai har Sidratul muntaha, kar a samu wani abu ƙwayar zarra da annabi bai ga wannan abun ba. To saboda haka sai aka ce to abin da za a yi ya fara shiga mustawa tukunna. To in ya je mustawa, da ya shiga mustawa, to baki ɗayan abin da Allah ya halitta annabi ya san labarinsa, ya kuma gan shi ya sanya labarinsa yake. Shi sa kaji da ya ce da na je mustawa ya ce asma'u fihi sarif al-aqlam, sai na dinga jin rubutun alƙalamin kudura yana ta rubutu. Amma saboda ƙarfin zatu Shehu Man Tijani da aka zo nan gurin ya ce wannan a wannan zuwa mustawan da i, to ba labarin ma sama ake ba, inda zaka je ƙasan bakwai zaka gan shi yana tasarrufi a gurin, kamar yadda in ka je saman sama ma zaka gan shi a nan, in ka je ƙarshen dama zaka gan shi, kamar yadda in ka je ƙarshen hagu zaka gan shi. Wata fada ce shi kaɗai ya taɓa shiga wannan gurin, saboda haka ya san ilimin kaunin min awwaliha ila akhiriha, alayhi salatu wassalam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To yaya wannan aikin da Aliyul A'la yake masa? To alƙali ya ce zan ɗauko wannan title ɗin in ajiye shi a cikin wannan kismin, shi zan ta magana iya gwargwadon iko na, abin da kuma ya guje mun shi kenan.
وتوجه الكلام فيه في أربعة أبواب.
To wannan kismi na farko na saka masa babobi guda uku, guda huɗu.
الباب الأول.
Babi na farko.
في ثنائه تعالى عليه.
Yaya Allah yake masa kirari? Kaji fa kirarin Allah a kansa kurun za a kawo. To
إظهار عظيم قدره لديه.
Da kuma yadda Ubangiji ya bayyana babban alƙadarin darajar manzon Allah a gurinsa.
وفيه 10 فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda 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 10.
الباب الثاني.
Sai a shigo babi na biyu.
في تكميله تعالى له المحاسن خلقا وخلقا.
Bayan da iga mai kirari, ya gama yaba masa, ya gama faɗan matsayinsa a gurinsa, to da ya ɗauko shi ya fito da shi duniya, wace sigar ya fito da shi? Ya fito da shi sai yake fita kamilihi ta'ala lahul mahasina, yadda Ubangiji ya cika masa kyawawan abubuwa. Kyau kyau shine Annabi Muhammad. Yusuful husni udiyan nisfa minhu. Yusufin kyau rabi aka bashi, da rabin nan mata suka gutsutsura hannuwansu suna ganin jamalar Yusufa, suka sa wuka suka dinga gurzawa a hannunsu, ba su ji zafin ba. Shi ko Shehu Ibrahim da izo sai ya ce shi shugaba ina zancen rabin kyau, in ka ce ma dukkan kyau aka baki ka tauye shi, abin da za ka ce huwal husunu wa nurul mubinu, shi ne kyan makurin, shi ne kyau. Ran da aka yi masa rutsan nan na Uhudu, da gurin ya yi warke hakan nan, sai aka ga ashe wani kyau aka buɗe a gurin ba da ba a san shi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun ji majajjawa a jikinsu, sun ga lamari, shi yasa suka yi wata irin rayuwa da kamar ba mutane ba ne. To ganin zatin annabi ne yasa suka zama haka. Akwai sanda suka je yaƙi fa aka dawo, lokacin sallah yayi an duba, eh lokaci yayi, To mai sallah kan a idar da sallah jininsu ya kwarare, waɗansu duk sun mutu a ciki, saboda an yi kace-kace da su a gurin yaƙi. Amma suka ce shugaba ya ce in lokaci ya yi kan mu tsaya mu yi sallah. To wannan wace irin jazaba suka samu a gurinsa? To wannan ganin wannan zatin ne ya sa wanda bai zo ya ga wannan zatin ba gani suke kamar ba mutane ba ne. Su da Allah ya rubuta musu suka ga zatin annabi, to arziki ya tabbata a gare su. Allah ya ba mu albarkacin su. To ya Allah ya cika masa kyau halkan a wajen halitta, da kansa in ya ɗau madubi sai ya dinga yi wa Allah kirari, ce Ubangiji tsarki ya tabbata gare ka wanda ka kyautata wannan siffa, ka kyautata wannan siffa kyau. Eh, ya da duk makhlukin duniya ina son ganin annabi, ina son ganin sa. Kafirai suna son su ji muryarsa ma ba ganin zatin sa ba. Su taru a jikin Ka'aba in yana karatun nan, aljanu su taru, wannan yana tura wannan, wannan yana tura wannan, ana so a ji ya fara karatu da bakin nan nasa, zaƙin muryar nan tasa ba. Aljani in yana ji sai idin ga kuka, inna sami'ina qur'anan ajaba ya hadi ila rushd fa amanna bi, min yadda mun sallama maka, in ji aljanu. Allah ya da masa tsira da aminci. Wa khuluqan da kuma ɗabi'o'i. Yasa shi Ibrahim ya ce fa ihsanuhu wal husn fihi tanaza'a, wai da kyan ɗabi'a da kyan siffa suna ta jayayya, wannan yana nafi ka bayyana, wannan yana nafi ka bayyana. Da kyansa da kyan ɗabi'o'insa wanne ne gaba? Dan adam ba shi da ma'aunin da zai auna. Shine da kailatu ta zo ta ganshiya ya harɗe ƙafafuwansa, ya saka jajayen kayan nan, gashinsa an ya zubo shi a dokin wuyansa, bai sa hula ba, bai sa rawani ba. Sai kawai matan na in ta can kamar za ta faɗi, sai ta dawo da haka. Sai ke me ya same ki? Ke ganin siffarka ce ta sa zan halaka. Wannan jamala ban taɓa ganin abu kamar wannan ba. Ta ita Ummu Ma'abadu ita ma ka ta faɗa. Da ran da kwana huɗu fa a cikin kogon sauro, kwana hudun nan in ba shi ba ne wanda ita yawa kansa kwanakin nan ya mutu. Ya kwana huɗu ba ci ba sha, ga ƙurashawa suna neman su, ga zafin rana, ga wahala. Suka tsaya a gidan Ummu Ma'abadu. Shikenan Ummu Ma'abadu tana ganin sa sai ta shiga jazaba. Mijinta idawo iganta ta firgice gaba ɗaya. Ke me ya same ki ne? Ta ce wata halitta na gani da ban taɓa ganin irin ta ba. Sifihili ya Ummu Ma'bad, ga ya mun ya yake. Da ra'aitu rajulan zahiral wada'a, wani irin mutum ne da ka gan shi ka ga kyau kurum. Ta ce kasimun wasimun, duk sakan kyansa canjawa yake. Ta ce a hasanun nasu min ba'idin, daga nesa ya fi kyau kamar ma ku zauna a haka kai ta kallon. Ta ce in ya zo kusa da kai kuma sai ka ga ashe ba shi ka gani a nesan ba kuma. Bayan fa wahalar can, to da a gida yake kuma a zaune lafiya laufa. Mai Umma mu abin da za ta faɗa kuma hanya ce ta biyo da su. An ce ya ƙare tsawon wuninsa a wannan gidan a lokacin. Sai bayan la'asar sannan aka fita kuma aka kama tafiya, alaihi salatu wassalam. To wannan kyakkyawar siffa ya take, ya Allah ya zuba masa wannan kyau. To
وكرامه جميع الفضائل الدينية والدنيوية فيه نسقا.
da kuma yadda Ubangiji ya gwama baki ɗayan darajojin addini da na duniya a cikin manzan Allah a jere a jere, darajar addini da darajar duniya. Wanda yake san annabi, duniya ba za a layance masa komai ba. Wanda yake son shugaba ba wawan mutum ba ne, ba ruɗaɗɗen mutum ba ne, wayayyen mutum ne.
Ya san ina rayuwa ta fuskanta, ya san ina al'amarin lahira ya fuskanta. To saboda Allah ya haɗa wa manzan Allah baki ɗaya, ya haɗa masa.
وفيه 27 فصلا.
Zan zuba fasali 27 a cikin wannan kismin.
الباب الثالث.
Babi na uku.
فيما ورد من صحيح الأخبار ومشهورها.
Na abin da ya zo na daga ingantaccen hadisai da kuma mashahuran hadisai.
بعظيم قدره عند ربه.
Waɗanda suke bayani akan girman alƙadarin annabi a gurin Allah.
ومنزلته.
Da kuma matsayin manzan Allah.
وما خصه الله به في الدارين من كرامته.
Da abin da Allah yake ɓanci manzan Allah da shi a cikin duniya da lahira. Akwai alhasa'isun nabawiyya suna nan za mu yi su a ciki, keɓance-keɓancen annabi wanda shi kadai Allah ya ce yi wannan abu. A ƙisimin mubahatu akwai, a ɓangaren wajibi akwai, a ɓangaren haramun akwai, a ɓangaren makaruhi akwai. An yi littafi ma musamman akan wato hasa'isin nabi. Al'imamu Suyuɗi ya yi littafi musamman alhasa'isul kubra, ya zuba wato wajen hasa'isu guda 2000 na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kadai ne da wannan abu. An a ɓangaren haramun ne sai Allah ya ce duk kaunu na yadda su yi abun, amma kai haramun ne a wurin ka ya rasu, kai banda kai, kar ka yi. A ciki yana daga ciki shine kaga yanzu kowa a duniya Allah mun ce masa Allah ya yarda. An kaga riga a jikin wannan ka ce ta ban sha'awa, motar wane motar ka ta ban sha'awa tana da kyau, rigan nan taka ta yi kyau, a'a hulan nan taka da takalmin ka sun ban sha'awa. Ai kaga ba haramun ba ne, to a gun annabi haramun ne. Allah ya ce ban yadda ba, kar ka taba ganin wani abu kai sha'awa, babu dama kuma bai taba sha'awa komai ba, ki sai Allah alayhi salatu wassalam.
وفيه 12 فصلا.
Akwai fasali guda 12 a cikin nan.
الباب الرابع.
Babi na huɗu.
فيما أظهره الله تعالى على يديه من الآيات والمعجزات.
To shi kuma babi na huɗu zan ta yin magana ne a cikinsa akan mu'ujizozin annabi, abin da Allah ya zuba a hannun annabi na daga ayoyi da kuma mu'ujizozi. Ka san waɗansu abubuwa ne masu tsada daga fadar Allah. Idan bawa zai zo a matsayin annabi ko manzo, sai Allah ya ce ga mu'ujiza ne, ka tafi da ita don ta zama tambari, ta zama bajo, ta zama alama wacce za ta nuna gaskiyarka cewa bayan kakurin kai ka faɗa ba, daga Allah kake. Annabi Isa ga tasa mu'jizozin, wa ubri'ul akamaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah. Ya zo yana wa'azi, ina kutare suke? Ga mu, kun yadda da Allah? Eh, mun yadda da Allah. Kun yadda da Annabi Muhammadu? Mun yadda da shi. To ni ma kun ga annabi ne, kuma ina gaya muku Ahmadu zai zo, shine shugaban tafiya. Kun yadda? Eh, mun yadda. To kowa ya warke ya tashi tafi. Sai su warke ya tashi. Idan mutum ma ya mutu sai ya tashe shi. Su kenan mu'jizozin Annabi Isa. Annabi Musa ga nasa mu'jizozin nan, ya sa dutse sanda ya daki kogi ya rabe gida biyu. Iya waɗannan mu'jizozin su suka ta yi, ya jefar da sanda, su ne mu'jizozinsa. Amma da Kamilu Zati ya zo, malam, sai aka ga ashe mu'jiza ba ta da iyaka. Mu'jiza ba ta da iyaka. Sun yadda, sun sallama, sun san cewa wanda bai imani da shi ba alƙalamin ƙudura ne in rubuta ba zai imani ba. Amma ba wai don baka gamsu ba. Mu'jiza ga ta nan kamar ruwa. Shi dama wayannan mu'jizozin in yayi ta ma sai ɗauka ya ba wani, ce kai ma na baka, je kai, kai ma je kai haka.
Da a hannun sahabbai ta suka dawo wa'annan mu'jizozin haifo hannunsu suka dawo. Shi ya wuce nan gurin. Eh, alaihi salatu wassalam. Sai kamala kurun da nagarta. Malam, za mu karanta a babu mu'jizan nan manya-manyan ciwuka a duniya waɗanda ba a san maganinsu ba, amma shugaba malam an zo gurinsa yanzu nan sai a warki, sai a warki. Mutumin nan mai kayan mazan nan, mu'jizarsa ba ƙaramin mamaki ba ne da ita. Izo kayan marainansa sun girma, sun yi girman bokiti. Ba zan iya sallah ba ya Rasulallah, duk kuma ba zan iya ba ma, saboda wannan larura maraina sun zama manya-manya. Sai ce to ka tafi. Sai shugaba ya gaya masa, jiya zan wuce ta gaban rijiyar cikin Madina, na yi tofi na ajiye ma, ka je ka ɗebi ruwan ciki ka zuba a kanta ka dawo. Shikenan ya je ya ɗebi ruwan kamar zai kama ruwa, ya zuba a kan wannan kayan mazan, sai ya dawo yadda yake, sai warki. Na warke ya rasu da nace shikenan ba komai ai, shikenan kalbul aini kenan, da'ira ce mai tsada. Tubatu dan farkadu, warin kashi, an daina son sa, matansa kyankyaminsa suke bi, idin ga kuka a gaban annabi. Me yasa ne ka? Yace warin kashi ne da ni ya rasulullah, na lalace gaba ɗaya, ba ni da komai, in na zo guri dole a tashi saboda warin da yake fitowa ta jikina. Ke cire rigarka. Tun da ike mu'ujizan nan bai taɓa cewa da wani je ka dawo gobe ba. Eh, a ba a bincika abin da za a baka gobe, a babu. Ai shi yanzu yanzu komai akwai a ya sa wannan hannun nasa da Shehu ya ce duka fai karbuhul halki durra kusurhu, duk ribar Allah, duk kayan Allah suna jikin hannun nan. Idan ga shafa masa bayan nan, ishafa masa kai, ishafa masa wuya, ishafa masa kirjinsa, duk goge wannan. Ta yi ka sa kayanka. Ina miƙewa tsaye sai gaba ɗayan duniya ta cika da ƙanshin jikinsa. Sai ce ɗauki kayanka ka sa. Ya zama duk in ka ji ƙanshi ya zo to Utubatu ɗan Farƙad ya halarci wurin. Ba wani turare da yake iya muƙawama da shi saboda hasken manzan Allah. Shugaba da mukami yake mala. Mu'jiza ce ga bai sanu ranar da isauka a cikin Madina, kashe gari ya fito ina kewayawa, sai ga ruwa tafki ne kwamako diddifi. Wannan fa ta ce ai wannan ruwa ga shi dai tafke ke mai yawa a cikin Madina, amma ko akuya ta sha wannan yau za ta mutu. Ba a san meye a cikin ruwan nan ba, a lalace yake ruwan nan, guba ce, ba komai a cikinsa, tsuntsu ma baya sha. Ya sunansa? Suka ce ismuhu bai samu wa ma'uhu ujajun, ruwan tsartsi ne, ruwan bala'i ne wannan ruwan. Sai ya ce a to wannan ya za amfani da shi, na canja masa suna, sunansa Nu'manu wa ma'uhu azwun. Malam sai aka ga ruwa ina juyawa, sai yanzu ya zama gashi ana hango ƙasa ruwan kuma. Ke duk mai buƙatar ruwa ya zo ya dinga ɗiba ruwan. Shikenan canja masa suna ifa kurun. Halara ta ce ai maza a mai da shi mai kyau, saboda ya san ismin Allah da ake tasarrufi da shi a cikin shiga da fita. Wannan asma'u na Allah duk suna cikin kwakwalwarsa. Yau in ya baka ɗaya sai ka girgiza duniyan nan, suna nan a gurinsa. Idan gaba wa sahabbai, idan gaba su, idan gaba su sirrin tasarifi gashi nan. Shi kwa dama zatinsa shine sirrin komai, alaihi salatu wassalam. To za a yi bayani akan wannan mu'ujizozi, za a yi bayaninsu.
وشرفه به من الخصائص والكرامات.
Da abin da Ubangiji ya sharrafa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi na daga mu'ujizozi da kuma karamomi. Akwai karama, akwai mu'ujiza.
Ita karama wani abu ne wanda kawai a jikin zatinsa zai ta gudana ba tare da an ce in kai annabi ne ikaza ba, kamar abin da su wa'yancan suka shirya suka zo za su yi wa manzan Allah, ce abin da za a yi ga wukan nan a sa mata dafi a jikinta, in muka je kai ka riƙe wukar, ni kuma ka san dama idan ka zo za ka yi masa magana yana tsayawa ne i saurare ka, to in ka ga ya saurare ni yana jin magana ta, ɗauko wukan nan ka yanka shi. Ce haka za a yi, ce to mu je a haka ne suka je. Kaga wannan karama ce, ba za a ce mu'jiza ba ce. Ne aka je in ina magana da shugaba, shugaba zai saurare shi da kyau, sai ina so ya ga ya zaro kar ya yi wannan mummunan aiki, sai ya gaba dama. Sai da aka suka yi sallama da shugaba iraka su, sai me ya faru? Ya ce ai akwai abin da ya faru, idan na taɓa wukan ne na ɗauko ta zan zaro ta, ba dai kaga ka ne masa magana ba, to Allah ya ɗauko ka ya da kai inda yake. Billahi allazi da na caka masa ji za ka yi ka tafi lahira gaba ɗaya. Yace na gode da baka. Wannan karama ce, wannan karama ce kawai sai suka ga wannan tasarifin kuma karama ce. Su sai na Umaru ya ce mun je wani dare muna ƙoƙarin mu afka gidan mai masa mummunan abu, sai na Umaru kafin ya musulunta, kawai muka je na kurin sai muka ji ya ce Allahu Akbar. Muka saurara sai muka je na alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa kazzabat samud wa adun bil qari'a fa amma samud fa uhliku bi dagiya wa amma adun fa uhliku birihin. Ai kan ya karasa wannan ayar sai na Umaru ikama ɗin ki zo mu gudu gudu, suka yi nisa sai da suka daina jin sawu a bayansu. Me yasa haka? Ce baka je na cewa fa amma samudu fa uhliku bi dagiya, ya ce matattarar sirrin kauni ne a hannunsa gaba ɗaya. Idan yana cewa to nawa jama'a kama su, shikenan daga yau mun halaka. Ke wannan zancen ka san ba zance ne irin na mutane ba yake yi. To billahi allazi tarihi ya ɗau iya abin da ya iya ɗauka ne akan annabi. Wannan mu'jizozin in an kasa su gida 100 to watakila ƙwaya biyu tarihi ya ɗauko mana, sauran 99 duk ya fi ƙarfin ɗauka, wallahi ya fi ƙarfin ɗauka. Yasa an faɗa cewa akwai wata hikiba bayan wafatin shugaba, sahabban annabi akwai wani lokaci daga wannan lokacin babu sahabi ƙwaya ɗaya matalauci a duniya, babu. Gaba ɗaya ya ba su yanke talauci, ba su san rayuwar talauci ba. Wannan abin da na imtihani da aka yi ta yi farkon tafiya ɗin nan, wannan sirrin daurul hashidi kenan, daurul difa'i anil aqidati. To an yi abubuwa na ban mamaki. To bayan nan kuma sai aka saka musu komai da ku, ba talauci, duk abin da suke nema Allah ya ba su. A cikin halarar nan ta annabi ba abin da ba su samu ba. To wannan karamomi ne da kuma mu'ujizozi. Mu'ujiza mai ban mamaki kenan.
وفيه 30 فصلا.
Fasali 30 za a yi an aka soma babu mu'ujizan nan, ji za ka yi kamar ba za a daina mu'ujizan nan ba. A yi maganar tsirrai, a yi maganar dabbobi, a yi maganar awaki, tumaki, raguna, kowanne wanne da hidima da abin da zai yi. Wanda izo ice ya Rasulallah, kiwon dabbobi nake yi, amma tunda na ganka ba ni ba kiwo yanzu, na karɓi imani, kuma ni a Haibara, daga Haibara na zo, dabbobin mutane sun fi 1000 a hannuna, ni kuma tunda na ganka billahi lazi ba zan koma gida ba, nan shi kenan ni na zo mu tabbata. To sai dai kuma ka hana cin amana, dabbobin ya zan yi da su? Yace ɗebi ƙasa ka watsa musu ka ce in ji ni ko ci da tafi gidansu. Subhanallah.
Alhimmatul aliya kenan, maɗaukakiyar himma. Ya ɗiba ce in ji fiyayyen talikai ya ce ko je tafi gidansu, na daina kiwon. Da kowace ta kama hanya ba ta tsaya bai ta je gidansu saboda izinin manzan Allah. Gaba akwai mukami mala. Duk waɗannan abubuwan wallahi tallahi yau ismi ɗaya in ya lamunce maka shikenan sai ka ga waɗannan abubuwan ma duk ba komai ba ne. Yana da martabobin da waɗannan abubuwan ba ma su ne abin kallo a gurinsa ba sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ƙarasa.
القسم الثاني.
Ismi na biyu.
فيما يجب على الأنام من حقوقه عليه الصلاة والسلام.
A cikin abin da iwa jaba ga talikai na daga haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ويترتب القول فيه في أربعة أبواب.
Shi kuma akwai babobi guda huɗu a cikinsa.
الباب الأول.
Babi na farko.
في فرض الإيمان به.
A cikin wajabcin imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
ووجوب طاعته.
Da wajabcin bin manzan Allah.
واتباع سنته.
Da wajabcin bin sunnar Annabi.
وفيه خمسة فصول.
A cikinta akwai fasale guda biyar.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في لزوم محبته ومناصحته.
A bisa wajabcin soyayyar manzan Allah, cewa san Annabi lazimi ne, ba wai magana wajibi ba, kaga bai ce wujubu ba, sai ce luzumu. Abinda isa da wanda ya imani da wanda bai imani ba, da kafiri da musulmi, da namiji da mace, da dabba da ƙwaro, don suka ga Annabi sansa suke yi. Shi abun so ne ai kurun. Ai kaga ko su Abu Jahil haka suka faɗa, to wallahi inna lanukazzibuka, wallahi ba ƙarya, duk wanda ya ce ƙarya kake yi shine maƙaryaci. Mu dai kawai nukazzibu bima ji ita bihi. Yanzu kurin umarni da hani yana gunka, shine rigiman mu kawai. Yanzu in muka bi ka, mu sarakunan maka mun daina sawa, mun daina hanawa, sai dai a saurari abin da za ka yi, to ko wutar ce sai dai a tafi a haka, in ji Abu Jahil. Ya ce amma maganar cewa kai gaskiya ne, wannan babu, wannan ba kokwanto, kai gaskiya ne, kai mai daraja ne, maɗaukaki ne kai. To luzumu mahabbatihi ke lazumcin san Annabi. Wannan shine ruhin ashafa, wannan fasalin wajabcin luzumi na soyayyar Annabi. Ka so shi soyayya mai ƙarfi, ita kuma sai wanda Allah ya zaba. Billahi lazi, da yawa mutane suna zancen Annabi zaka san cewa kamata su daina wannan zancen, su je su samu masoya Annabi na hakika, su zaunar da su, su rina su a cikin mahabbar Annabi. Da yawa waɗansu ba su san haƙoƙin shugaba ba, ba su ma sanya ake magana an za a yi maganarsa ba, me ya kamata zuciya ta ɗauka sanda za a yi zancen shugaba. Suna ɗaukan wani wasa ne kurin a zuciyarsu, su ta wani irin zance wanda sai mutum ya je Allah ya kama shi ya kwankwasa shi. Allah ya kiyaye mu. Mu ƙarasa.
ومناصحته.
Da kuma yin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وفيه ستة فصول.
Fasali shida ne a cikin wannan babi.
الباب الثالث.
Babi na uku.
في تعظيم أمره.
A cikin girmama lamarin manzon Allah.
ولزوم توقيره وبره.
Da lazumcin jin nauyin Annabi da kuma bin Annabi.
وفيه سبعة فصول.
Fasali bakwai za a yi a cikin wannan.
الباب الرابع.
Babi na huɗu.
في حكم الصلاة عليه والتسليم.
A cikin hukuncin salati, nan kuma za a shiga hukuncin salati. Ai ta maganar salati, ai ta maganar salati. Ran da muka zo muna ta yin wannan zancen, shai ya ce to daga yau a dinga cewa a yi salati da yawa, a daina yin kaɗan, ce domin shi ba kaɗan ba ne, mai yawa ne, to kai masa salati da yawa. Haka Shehu nan wata rana a cikin halayen karatun ya ce a yi salati da yawa ga Annabi, sirrin salati. Shi kuma nan aka shiga shi ma za a ji a sararai na rijalu ga sunan iri-iri waɗanda suke cewa Annabi hidima.
Waɗanda Allah ya biya musu bukatunsu ta kan yin salati ga annabi.
وفرض ذلك.
Da kuma farliyancin haka.
وفضيلته.
Da kuma darajar yin salati ga manzon Allah.
وفيه 10 فصول.
Akwai fasalai guda 10 a ciki.
القسم الثالث.
Kismi na uku.
فيما يستهيل في حقه صلى الله عليه وسلم.
Cikin abin da iko riga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وما يجوز عليه.
Da abin da ya halatta ga manzon Allah.
وما يمتنع.
Da abin da ba zai yiwu a haƙƙin manzon Allah ba.
ويصير من الأمور البشرية أن يضاف إليه.
Da abin da kuma zai inganta a cikin al'amuran bashariya a ce an iya danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kar mutum ya je ya ce ai ahwalul bashariyyah ma duk sun tabbata ga annabi. Sai ka yi wa mutane bayani me ya cancanta a ahwalul bashariya a same su a hakkin shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
وهذا القسم.
Wannan kismi.
أكرمك الله تعالى.
Allah ya girmama ka.
هو سر الكتاب.
Shine sirrin littafin Ashafa.
ولباب ثمرة هذه الأبواب.
Shine ƙwayar ɗan itaciyar wannan babobi.
وما قبله له كالقواعد والتمهيدات.
Duk abin da na shimfiɗa gabanin wannan fasalin shimfiɗa ce kurum, amma ainihin sirrin Ashafa shine wannan kisimin nan na uku. Me ya koru ga haƙƙin annabi? Me ya koru ya zama ja'izi a haƙƙin shugaba? Me ya kamata a iya faɗa a haƙƙinsa? Me abin da ya hannu sam sam ba a yadda a dangana shi ga manzon Allah ba? Duk gashi nan za a zo a faɗa. Da irin abubuwa masu gigita hankali ɗin nan da muka dinga yi bayan. Shi dai ba zai faɗi saɓani ba, gaskiya yake faɗa, kuma bai taɓa faɗar karo da juna ba. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne, duk abin da ya faɗa izinin Allah ne, kuma baya kuskure, baya rafkanwa, baya subul da baka. Aikinsa gaba ɗaya tun da ya fara aiki a duniya daidai yake yi, tun da iso ma magana daidai yake faɗa. Aka zo aka Alƙali Iyad ya jefo hadisin sahau. Ya ike wannan hadisi? To shi dai bai taɓa yin rafkanuwa ba, bai taɓa yin sarefa ba, bai taɓa kuskure ba, shi kullum daidai ike yi. To gashi an yi sallah raka'a biyu, an yi sallar azahar, an yi sallah raka'a biyu, sai ce assalamu alaikum. Aka yi sallama, Zuliya daini imiƙe ya ce a ƙasuratin salatu amnasita, amma wahayi sallah ta dawo raka'a biyu, ko mantawa kai ne ya Rasulallah kai sallama? Sai ya ce kullu zalika lam yaqa, ba ɗayan da aka yi, ba a rage sallah ba kuma ban manta ba. To wannan wane masanin ilimin irfani ne zai iya zuwa nan gurin ya tsaya ƙafafuwansa ba su kyarma ba? Ba wata magana sai wannan. Ban rage sallah ba, ban manta ba, raka'a huɗu ce, ba wanda in ce ta dawo biyu, kuma ban manta ba. Ba wata magana biyu da aka yi. Alƙali Iyad ya numfasa a wannan guri, ba kuskure, daidai ne kawai. Alaihi salatu wassalam. Ƙarfin sultani ne isa aka yi haka. Alaihi salatu wassalam.
والدلائل على ما نورده فيه من النكت البينات.
Da kuma dalilai a bisa abin da muke kawo suna daga dalilai waɗanda suke masu bayyanawa.
وهو الحاكم على ما بعده.
Shine mai hukunci bisa abin da yake bayansa.
والمنجز من غرض هذا التاليف وعده.
Shine mai cikawa wannan talifi alkawarinsa.
وعند التقصي لموئدته.
A yayin bibiyar ma'alkawartar wannan fasali.
والتفصي عن عهدته.
Da fita daga ainihin nauyinsa.
يشرح صدر العدو اللئيم.
Sai ka ga ƙirjin maƙiyin manzan Allah la'antacce ya makara, ya ji sai ta shugaba.
ويشرق قلب المؤمن باليقين.
Sai ka ga mumunai zuciyarsu tana kyalkyali da hasken yaƙini daga Ubangiji.
وتملأ أنواره جوارح صدره.
Sai ka ga hasken annabi yana cika tsatsakin kirazan mumunai.
ويقدر العاقل النبي حق قدره.
Idan ka karanta wannan fasalin a nan za ka ƙara girmama annabi yadda ya kamata a girmama shi.
ويتعرض الكلام في بابين.
Zance ya iyakantu a cikin nan a cikin babobi guda biyu. To alhamdulillah, Allah ƙarawa annabi wasila da fadila. Shehi Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya ba mu albarkar shugaba halifa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya masa jagoranci, Allah ya taimaka masa, dukan mu Allah ya biya bukatunmu, Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ji kan iyayenmu. Alhamdulillah.